A wannan bidiyon zan faɗa muku dalilai uku da suka sa na mai da hankali akan mining ɗin Blum project. Akwai mining da yawa da nake a cikin Telegram wanda sukan ɗauke ni lokaci mai tsayi, sukan sha min data, sannan daga ƙarshe ba su zo sun yi abin kirki ba. 80 to 7% na project wanda ba mu da tabbaci, ba mu da yaƙinin cewa za su yi abin kirki. Mun ga misali irin su Avacoin, irin su Change da dai sauransu. Yasa na ware lokaci na yi bincike akan Blum project domin fahimtar sahihancinsa, ingancinsa, wanda zan yi sharing muku a cikin wannan bidiyon ɗin. Idan kun shirya, ku shiga cikin bidiyon. So abu na farko da na fara duba akan Blum project shine authenticity. So na gano cewa Blum hybrid exchange ne wanda tsofaffin jagorori na Binance suka yi developing ɗin shi. Manhaja ce da take da tsari na blockchain wanda aka samar da ita a 2024 January, wadda za a iya trading, wato a siya ko kuma a sayar da coin a kowane irin crypto exchange a duniya. Blum ta zo da sabon salo yayin da ta haɗa features da yawa, kama daga ɓangaren CEX da kuma DEX, da zai ba wa users dama su iya a transaction na trading cikin sauƙi, sannan kuma da cajin kuɗi kaɗan na transaction fee, sannan kuma da tsaro. So abu na biyu kuma wanda yawancin mu muka fi mai da hankali a kai shine earn free token, ma'ana samun crypto kyauta ba tare da mun sa ko sisi ba. So bisa al'ada ne na sabbin kowane crypto project, sukan ware wani kaso na token ɗinsu su ba wa early adopted users. So ma'ana wanda suka ba da gudunmawa domin gina project ɗin har project ɗin ya yi nasara. Wannan babbar dama ce ga ni, ga kai, ga kowa ya zo ya engaging ɗin a project ɗin. Kawai zaka na simple task ne kamar farming, duk bayan 8 hours zaka shiga kana clicking, kana earning Blum points, sannan kana yin playing game ko kuma kana inviting ɗin abokanai zuwa project ɗin. So daga ƙarshe za su yi accumulating ɗin yawan Blum points da kake zuwa Blum token wanda za ka iya withdrawing yayin da idan an yi launching ɗin shi. Abu na uku kuma wanda yake da matuƙar amfani a wannan Blum project ɗin shine support and price. So Blum project ya yi ƙarfi sosai duba ga sama da blockchain network 30 ne suke supporting ɗin shi, kama daga Ton, Polygon, Solana, Binance Smart Chain da dai sauransu. So ta yadda suka ba wa users daman accessing ɗin kowane irin cryptocurrency ne na daga ɓangarorin CEX da kuma DEX. Ɓangaren launching kuma, muna expecting ɗin za a yi launching ɗin Blum project a ƙarshen September. Sannan industry expert sun yi forecasting cewa farashin Blum zai fara a 0.05 USDT a watannin tsakiya na 2025, wanda farashin zai iya tashi zuwa 0.2 USDT a watannin ƙarshe na 2025. So daga ƙarshe dai, wa'annan su ne abubuwa guda uku da na duba na gamsu da ingancin wannan project na Blum ɗin, ya sa na mai da hankali a kan shi. Sannan duk wanda yake mining ɗin Blum ya ci gaba da mining ɗin Blum, za a samu alheri sosai idan Allah ya yarda. Sannan waɗanda ba su fara ba, ya kamata a ce sun fara. Na saka link ɗin a description, za ku iya samu ku joining ku fara. Na gode.